Da fanka. Maganin malam ya akwai aya babu.
أنهم إليه راجعون.
To, kamar yadda aya ta yi magana, a nan ya ambaci zanna, ya ambaci zato, amma ga ka'idan Ƙur'ani kowace zanna in tana da anna bayanta to tabbaci kenan. Amma kowace zanna in ba ta da anna a bayanta tana nan a matsayinta na zato, wallahu a'lam. To waɗanda Allah yake ba siffar musulunci cikakke, alladina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda sun tabbatar suna da yaƙini, sun tabbatar da za su haɗu da ubangijinsu. In ko mutum ya yarda zai haɗu da Allah, to babu shakka kenan ya yarda da alkiyama, ya yarda da akwai alkiyama. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun tabbatar da masu komawa ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta uku kenan. Ina aya ta huɗu?
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
To daga cikin nau'in alamar babban yadda da mutum musulmin kware ne ya yadda da alkiyama gaskiya ne. Yace me? Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Za ka gansu mutane ne sun ba da gaskiya ga Allah, sun yi imani da Allah, sun yadda da akwai ranar ƙarshe, sun yadda da akwai ranar tashin alkiyama. Sannan za ka gansu babban alamar da ya sa ka gane sun yadda da lahira, za ka gansu suna yawon wa'azi, za ka gansu suna yawon sauraron wa'azi. Ya amuruna bil ma'arufin, za ka ga suna umurtan mutane da yin alkhairi, ku yi ma iyayenku biyayya, ku riƙe sunnan manzon Allah, ku yi karatu, ku karantar da iyalinku. Wa yanhauna anil munkar, za ka gansu suna wa'azi, suna hana miyagun ayyuka, suna hana tsahi, suna hana duba, suna hana shirki da Allah, suna hana ƙarya da annamimanci da hasada da dukkanin fasadi ga baki ɗaya za ka ga suna hanawa. Sifansu na uku, wa yusari'una fil khairat, za ka ga suna gaggawa, suna tsere-tsere duk inda za a yi aikin alkhairi. In an ce an yi mutuwa za a je a yi jana'iza, jikinsu na rawa su je a yi jana'iza. Za a yi ginin masallaci, jikinsu na rawa, ko su ba da kuɗi, ko su ba da jikinsu, ko su zo su ba da fili, ko su ba da siminti, jikinsu na rawa, suna so su ga sun yi aikin Allah. Ko kuma in za a gina islamiyya, ko za a sai alkur'ani a karanta, haka za ka iya ganin su. Sifofin nan uku, inda ba don kar haɗe da ku ce na so kaina ba, da na ce siffofin ga uku akwai su ga izala sosai da sosai. Sifa na farko, wa'azi. Akwai ƙungiya yanzu Najeriya mai wa'azi kamar izala? A yi wa'azin ƙasa, a yi na jiha, a yi na local government, a yi na walima, a yi wa mata wa'azi. Mutane in ka gansu za su je wurin wa'azi, sai ka ce in sun je miliyan ɗari ɗari za a ba su. Duk sauran ƙungiyoyi ba su da tsarin wa'azi kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Mu kaɗai ne in muka azamin bari, bayan tallan Allah ba ma komai, bayan tallan manzon Allah ba ma komai, bayan tallan musulunci da sunnonin manzon Allah ba mu da wani aiki ga mimbari. Ba mu haɗa maza da mata mu ɗora rawa, mu ɗora wani abu, ƙala lahu. Sannan in ka diba wata alama da kake ganin mun izala ta yi daidai da wannan aya, Faɗa da miyagun ayyuka. A Izala muna faɗa da tsafi, a Izala muna faɗa da bid'a, a Izala muna faɗa da giya. Ko da aka kafa shari'a musulunci wasu jihohi a Najeriya, Izala ce ta yi ta lancin na wayar da kai akan a yi faɗa da waɗannan miyagun ayyuka. In mutum ya diba, ko da an ka kafa Izala babu makarantun islamiyya. Kowane gari mata ba su ma san ana karatu ba. Mata iyakar su rawar daɗe, wankin ango, wankin amarya, su ɗora guda, zabo goma, barewa goma, ayyururi. Sai bayan an kafa Izala ka fara ganin mata da hijabai a Najeriya. Yanzu an samu mata hafizan Qur'ani a Najeriya dubbai. Mace kawai akwai wadda aka yi mai tilawa dutse makarantar Izala, tilawa dutse. Maza alaramomi suna jin tsoronta saboda ƙarfin hadda. Yanzu za ka iske inda mace na limanci, wallahi wata in ta shiga sahu gaba ba ka son a daina sallah. To mace ba ta limanci, don in ta ce ruku'i kaka za a yi, liman ladan na baya. Yana yin tasbihi ba zai yi ba. Saboda haka in kuka diba, in za ku yi ma Izala adalci, Izala ƙungiya ce wadda kowane ya kamata duk musulmi ya samu kai ne a Izala. Duk mutumin da yake da tunani ya dubi alherin Izala gaba ɗai, iyakan mu farauta ina sunnan manzon Allah take, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan aya ta huɗu kenan ko? To kawo aya ta biyar.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To ko da wa'azi ne, duk Najeriya membarin Izala ɗaya na aka hawa in ɗariƙa ta yi abin ƙwarai a ce ta yi abin ƙwarai. Duk sauran membarin wa'azi kowane ƙungiya ce ɗaya yake yaba ma. Amma membarin Izala har da Kirista in yayi abin ƙwarai sai an ce yayi abin ƙwarai. Kamar wani abu biyu da muka gani ya ba mu mamaki. Shugaban Najeriya mai ci yanzu, a cikin azumi sai na ga wata jarida, abin ya bani mamaki ƙwarai. Ya ba da umarnin kotuttukan Abuja waɗanda an na musulunci, waɗanda ake rabon gado, ake magana aure, ake sasanta shari'a ta musulunci, ya ba da umarni ko da ya hau mulki ne, kotuttukan mu na Abuja na musulunci ƙarƙashin Chief Judge ɗin Abuja kahiri suke. Amma wannan kahiri yana hawan mulki, abin ya bani mamaki wallahi. Sai ya ba da umarnin a fidda kotuttukan musulunci daga ƙarƙashin High Court da Magistrate inda ake shari'ar Turawa, a yi musu tsarin kansu su kai ƙarshen Grand Kadi. Kahiri ne fa. Allah ya sa ya musulunta. Na biyu abun da ya wanda ya bani mamaki, duk shugabannin Najeriya da aka yi, sai da Goodluck ya zama shugaban Najeriya, sai ya ce to ai bai kamata ga shugaban musulmi, Sultan sarkin musulmi, sannan a dawo a ce wai in za a yi Amirul Hajji a biɗo wanga ɗan siyasa, a biɗo wanga ɗan boko, a biɗo wanga tsohon soja. Da Goodluck ya hau sai ce babu wanda zai sake zama Amirul Hajji sai dai sarkin musulmi. Kahiri giro bai son ka, amma ka yi ƙoƙari. Kahiri ban ƙaunarka, amma dai nan kan ka yi ƙoƙari.
To abinda ake ce ma Qur'ani, abinda ake ce ma da'awa, mutum ya bar ra'ayi. Kai ku bari in gaya muku, hadda Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya jidda wata aya ƙwaya ɗaya tak a cikin Qur'ani, ya ga wasu ɗabi'u da kahirai ke yi, Allah ya ce ɗabi'un na da kyau, musulmi kuma ku ɗauki wannan ɗabi'a. Allah fa bai son kahiri, Allah bai yadda da kahiri ba, Allah bai yadda da kahirci ba, amma sai ya ga kahirai suna son juna, kahirai suna ƙaunar juna, kahirai sun yadda da junansu, suna gwada ma junansu soyayya. Sai Allah ya ce kuma musulmi ina roƙonku ku yi koyi da su, ku so junanku. Abinda Allah ke karantar da mu nan, wallahu a'lam, gaskiya in an ganta Allah ka shiryar da mu. To bari ga wata aya mai ban mamaki. Allah ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiina wan nasara, wasabiuna ko wan nasara, la ilaha illallah. Shin wai su wane ne waɗanga mutanen? Innal ladina amanu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da dukkanin wani ahli sunnan da ya ba da gaskiya da shi, dukkanin musulmi kenan gaba ɗaya. Wallazina hadu da Yahudawa, har su Bush, har su Benjamin Netanyahu, dukkan wasabi'una da saba'awa masu bauta ma wuta, irin mabiya addinin Hindu da wani nau'i na Pakistan da wani nau'i na India, wannan nasara da kuma Kiristoci mission nasaru. Wannan aya ni abun da nake gani kamar tana son ta ce da ɗan Izala, da ɗan Tijjaniya, da ɗan Shi'a, da ɗan Ƙadiriya, da ɗan gargajiya, da tsohon shegi. Sai Allah ya ce babu ra'ayi, babu son zuciya, dukkansu cika sharaɗin ga da zai faɗi zai sa shi aljanna. Na farko, man amana billahi, wanda duk ya ba da gaskiya ga Allah irin imanin da annabi Muhammad ya karantar sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani. Na biyu, wal yawmil akhir, ya ba da gaskiya. Ku daina rabon abin nan da Allah, ku bari an jima. Wal yawmil akhir, ya ba da gaskiya ga ranar alkiyama. Kun ga imani da Allah ya haɗu da ba da gaskiya da ranar alkiyama. Na uku sai Allah ya ce wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Amal salih dole wa aikin da duk yayi muwafaka da shari'a. Cikin amal salih ba dole sai na ibada kawai ba, akwai gyaran titi, akwai ɗebe ƙazanta a hanya, akwai dasa itace, akwai haƙar rijiya, akwai yin kasuwa don musulmi su yi kasuwanci, akwai share wuri don musulmi su yi hira. Dukkanin wani aikin da shari'a ba ta yi wada a kai ne ba yana tsaye daga cikin aiki na ƙwarai. Akwai wanda a farilla, akwai wanda a wajibi, akwai wanda a mustahabbi, akwai wanda a mubahun. Dukkan su dai masu talla kayan aure, ku tsaya ku ji abin da Allah ya ce. Ka je ka yi kwalla, ka je ka yi fantimoti a da, ka yi taskira, ka kai na gani ina so, yarinyar da kake nema aure ka yi mata akwatin ne ana yawo cikin gari ana talla. Allah ya ce a gaya ma kana cikin waɗanda ba ku yadda da tashin alkiyama ba. Don mutumin da yake yin aiki ne don Allah, amma yana yi don jama'a su gani ba don neman yadda Allah ba, kaɗan Allah ya ce shi kan wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir.
Domin inda ka yarda Allah na nan, ba sai ka gaya ma mutane kayi ba. Inda ka yarda lahira Allah zai biya, ba sai ka gaya wa mutane ba. Saboda haka yasa annabi ya ce ar-riya'u shirkul asghar. Babu shakka riya tana ɗaya daga cikin ƙaramar shirka. Daidai take da zina, daidai take da shan giya, daidai take da zagin iyaye, daidai take da cin iyakar gona, daidai take da cin riba. Ka tashi wani aihuwa ma aka yi mai aihuwa farin, sai ya zagaye garin ga yana gwadin wai kayan aihuwa da ya ma jariri. Duk abin da za ka yi kakka yi riya, wallahi riya babban laifi ne. Kada ka yi komi don jama'a su gane, ka yi abinka don Allah. Ranar alkiyama mutane za su sheko su taho, don haka ina masu rataye tasbaha, shin wa kuke gwada ma kuna addini? Ku biyo ga titi, kuna zagaye ga titi, kuna kiɗe-kiɗe, kuna rawa, wa kuke gwada ma? Atu'allimuna
قل تعلمون الله بدينكم.
Atu'allimuna Allah bidinikum. Yanzu ba ku iya yin abin ku saboda neman yadda Allah. Wani ma masallaci da je ya riƙa ya yi ta yin zikiri a masallaci yana ɗaga murya, mutane na bacci. Abin da aka ce ka tashi cikin dare, wannan kalmar da kaga kana faɗi a lasfika cikin dare, Allah Allah, ko kuma kana la ilaha illallah, kalma ce tayyib mai kyau, kalmatu tayyiba, amma ba kai ka fara tashi cikin dare kana yin ta ba. Qur'ani ya ce tatajafa junubuhum anil madaji
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
mimma razaqnahum. Saboda ka ɗabi'an sahabbai ne. Amma ka je ka binciki duk hadisai gaba ɗaya. Gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu makoci yake da Aba Huraira, makoci yake da Bilal, amma kowansu bai taɓa jin sautin wani cikin dare yana ibada. Kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, addini ya yadda. Amma kar ka riƙa lasfika kana talla, zauna ka yi abinka tsakaninka da Allah, kowa bai san kayi ba. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tayyib. Salati ne ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kayi 1000 ko kayi 100, ba sai kun taru cikin jama'a ba. Kowanku ifrada ifrada, ku zauna ku yi tayyib, ba tarika ba ne, ibada ce. Amma ka yi kalasi ka ƙarfe 3 na dare ka yi ta zubawa. To wannan babu shi cikin Qur'ani, wannan babu shi cikin hadisi. Ko a masallaci ko baka sa lasfika ba, ku gewaye ku taru kuna Allah ko la ilaha illallah ko astaghfirullah ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku gewaye ku aza kyalle. Shedan ya kawo muku abin da ba haka annabin ku ya bari ba. Amma annabin ku ya bar muku istighfari, annabin ku ya bar muku salati, annabin ku ya bar muku hailala, annabin ku ya bar muku ibada. Azkar ya faɗi waɗanda aka yi da sahi, ya faɗi waɗanda aka yi da yamma, ya faɗi na shiga magewayi, ya faɗi na riƙa kan amarya, ya faɗi na sa takalmi, ya faɗi na sa wando, ya faɗi na komai. Bai ɓoye ba. Wallahi ya zama cin amana a ce Shehu Tijjani ya kawo zikiri. Ya zama cin amana ko da an kai Shehu Tijjani sama da shekara 1000 ana astaghfirullah, astaghfirullah. Ko da an ka tsakanin annabi da Shehu Tijjani shekara 1151 shi a tsakanin. Annabi ya bar duniya ba a aiki Shehu Tijjani ba sai da an ka shekara 1151. Haba, Yanzu ga wani kuskure da kuka fito da shi, ya ku bayin Allah, ku da adda Makka, ku da adda Madina. Makka ga Kaba, Makka ga Hajar Aswad, ga Makama Ibrahim, ga Rukunul Yaman, ga Hijir Ismail, ga Safa da Marwa, ga Zamzam, ga Muzdalifa, ga hilin Arafat, ga zaman Muna, ga Jamarat. Ku da adda Madina, ga kabarin manzon Allah, ga Rauda, ga Baqi'a. Sayyidina Usman yana Baqi'a, iyalin gidan manzon Allah suna Baqi'a, su Zainab, su Aisha radiyallahu anhunna wa an sahabati ajma'in. Haba, ku da ke da kabarin Sayyidina Abubakar kusa ga Annabi Muhammad, kabarin Umar kusa ga Sayyidina Abubakar, ga su kuna gani. Makka in kai sallah lada ɗaya a Haɗeja, Makka lada 100,000 ake rubutawa. Sallan ka Haɗeja lada ɗaya, sallan ka a Madina lada 1,000. Ko da Baitul Maqdis da adda lada 500 ya fi dama dama. Musulmi, me kai ku Senegal, me kai ku Kaulaha, me kai ku irin waɗannan Morocco, me kai ku da Allah ya ba ƙasar da ta fi duk ƙasa annabawan duniya daraja, ku dawo Kaulaha ku yi mi wani lada a sallah a Kaulaha lada nawa, sallah a Madina da Makka lada nawa? Haba. Kun samu mun so muna ta rikici da ku, ana ganin musulmi ana kiristoci na dariyar mu. Ku gwada muna inda kun ka karanto abubuwan ga. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wallahi billahi ina rantsuwa da Allah, ga sarkin hanya zaune, marigayi bai da rai, Sarki Abubakar Hadeja, Allah ya ji kansa. Cikin ɗakin Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, bayan rasuwar Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kansa, mai martaba sarkin Hadeja Abubakar ya shigo ɗakin Malam Gumi tare da wannan dattijo, gashi nan zaune bai mutu ba. Sarkin hanya, ku tambaye shi, gashi nan zaune da ran. Sheikh Muhammad Nasiru Kabara da ya shigo ɗakin Malam Gumi, sai ya iske sarkin Hadeja zai yi mai gaisuwa. Sai ya ce, mai martaba, ya ce na'am. Ya ce, wallahi ina makarantuwa da Allah, duk zagi da gaba da ƙiyayya da cin mutunci da muka wace ka Abubakar Gumi, ya ce wannan yaro, don Malam Gumi yaro yake gare a wurin shekaru, kuma Malam Gumi ya taɓa karatu a wurin Nasiru Kabara. Sai Malam Nasiru Kabara ya ce, wannan yaro da gangan muke zagin shi, mun tabbata akan gaskiya yake. Sadaqa Allahu al-azim. Wajahadu biha
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
La ilaha illallah. Wajahadu biha, suna jayayya da gaskiya, suna jayayya da ma'anan kalmar shahada, amma wastaiqanatha anfusuhum, a cikin zukatansu sun tabbata gaskiya ake faɗi. Misa suke faɗa, misa suke jayayya? Allah ya ce zulman wa uluwa, zalunci da ƙetare iyaka. Duk wannan wa'azin da muke yi, ba mu da magana sai qala Allah. Littafan nan na fuqaha'u ba Izala ta rubuta su ba, kamar yadda ni faɗa, littafai ne ma da wasu ɗariƙu suka rubuta, amma saboda ba mu ga ra'ayi ba muna aiki da Ashimawi, ba mu ga ra'ayi ba a ƙawa'idi muna aiki da ƙawa'idi, ba mu ga ra'ayi ba a Iziya muna aiki da Iziya, ba mu ga ra'ayi ba a Askari muna aiki da Askari. Dukkaninsu mun yarda da su, muna aiki da su, babu ruwanmu da ɗariƙa mai ɗariƙa. Kuma ku 'yan Tijaniya da ku da 'yan Izala, duk duniya Ku kaɗai ne ke wa Qur'ani fassara ɗaya, sai dai wasu wurare ku sassafa. Wallahi ku ce ku bincika, kun san a can ƙasashen Larabawa ba a san Tijjaniya ba. Mafi yawa in ka kasa duniya, ƙasashen musulmi duniya, in ka kasa su kashi 100, kashi 85 ba su san akwai wata ɗariƙa Tijjaniya ba. Abinda sun ka sani sunna da Shi'a. Domin asalin 'yan Tijjaniya fassara guda suke yi ma Ƙur'ani. In saurari kasusuwansu, sai dai in malami ya kai wani wuri sai ka ga ya gama aya sai ya ɗauko labari. Amma mafi yawa da ahli suna 'yan Izala da 'yan Tijjaniya za ka ga ba su cika saɓani wurin ma'ana ayoyi ba. Sai dai in mun kai ga wa Allah wastaqamu ala tariqati, eh, mu sai mu ce tariqati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko tariqatul Islam. Sai dai nan in akwai wani abu da za a faɗi a faɗi. Mu in muka kai ga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, za ka gani ba mu da salatin kanmu sai abin da muka gani a Muwatta Malik ko a cikin Buhari ko a cikin Muslim ko a Bidaw ko Nisa'i ko Baihaqi ko Ahmad ko Risala ko Idiya ko Asha. Mu ba ma kirkiro wani salati sai dai abin da muka bar magabata, saboda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. La ilaha illa. To saura aya mu ɗaya ko? To mu je.
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
To ko yaushe dai Allah ya tashi magana, aya 7 kenan yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in za a aikin Allah, in za ana jihadi, waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah da ranar alkiyama ba za su zo suna neman izinin ka ba don su yi zaman su, su ki zuwa jihadi da dukiyarsu da kawunansu cikin hanyar Allah. Da zarar mutum ya imani da Allah da manzon Allah, bai damuwa da kashin kuɗi wurin da'awa. Ka diba ka ga yanzu mutanen nan, akwai mutanen Mai Gatari, ku dibi inda Mai Gatari take. Akwai mutanen Ringim, Malam Madori, Gori, wasu wurare masu haɗari, Gumel, waɗanda ko su gamu da ɓarayi ko kar su gamu da ɓarayi, sun zo kawai wa'azi kuma ba don a ba su kuɗi ba. Abinda kawai ya kawo su jihadi fi sabilillah. La ilaha illallah. Qala rawi ya ce kai ina kai ina dan Izala mai sai da riga sai ya sai wa'azi. In ya je wa'azi yana jin yunwa, in ka ba shi nama abinci yana jin yunwa, sai ya ce waye yanka? Ya ce ɗaura layarka. Idan Izala ya bar ma Allah, kai halan ka bar ma Allah, kai ɗaura layarka, kai da baka bar ma Allah. Ku je ku bincika, tsoron da kuke da shi na maciji muna da shi. Tsoron da kuke da shi na gobara, na hasara, na ɓarayi, na makiya, duk muna da. To me yasa ba ma ɗaura laya ko karhu ko daga ko ɗamara ko wani abu? Saboda dai Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa. Wallahi dalilin mu kenan kawai. Mu mun bar ma Allah. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Dan da ka mutuwa laya ba ta yi mishi. To akwai ayoyi kuma shida a cikin Alkur'ani. Waɗannan ayoyi shida Za su faɗi wani aiki wanda duk kaga yana irin wannan aiki, to shi kaɗai ya yadda da alkiyama. Ko ka cika duniya kana cewa kai wa'azi ka kai ka yarda da lahira, in ba ayoyin ga shidda abin da sun ka faɗi kana iya yi ne ba, Allah ya kariya kake, kana yaudaran mutane. La ilaha illallah. Na farko,
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
suwaye mina na suka yi
من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أن يكون من المفلحين.
wa aqama salat. Na uku, wa lam yakhsha. Suya suke? Ashe babu ulaika ba ko?
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Tsakanina da Allah haɗe da an baka abinci ka koshi don karka ce min yunwa kake. Jama'a ku tsaya ku ji, ma'auna magani ko muna cikin waɗanda suka yadda da kiyama. Na ɗaya, innama su kaɗai ne ya amuru masajidallah, masu raya masallatayyan Allah. In ka ga mutum na raya masallaci, menene ma'ana raya masallaci? Yana suratul jinni, wa annal masajida lillah.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Mai raya masallaci shine wanda in ya shiga masallaci ba shi bauta ma kowa sai Allah. A masallaci kana kiran wani Allah ba Allah ba, baka cikin masu raya masallaci. Shi yasa ya ce man amana billahi. Cikin raya masallaci akwai tsaftace, a yawaita karatun Qur'ani cikin shi, a sa limamin sunna, a dinga ruku'i mai kyau, a dinga sujada mai kyau, a biye Fatiha tiryan tiryan, kamar yadda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda ya ce la salati liman lam yaqra bi fatihatil kitab. La ilaha illallah. Wai me yasa masallacin ku ko shin hida kware bai da dakunan ku ga su da kafet kafet, masallaci na ruwa, gidajen ku da air condition, ga kushin kushin, ga fanka, ga kafet, ga tsadaddun shimfiɗu, ga masallacin ku da yanan gizo-gizo da rubabbin shimfiɗu da ƙazanta, ɗakin kana ƙamshi, masallacin ku na wari. Ba ku raya masallacin Allah ba, ba ku yadda da kiyama ba. Na biyu, wa aqama salata, sai da sallah, sai da sallah a cika ta da ruku'inta da sujadanta da ka'idodinta. Ina sallar 'yan kasuwa? Ku je kasuwa ran kasuwa, ku tsaya masallacin kasuwa, ku kalli ɗan renin wayo da suka sallah. Ku ran kasuwa ku kalli, ku tsaya masallacin kasuwa ku dinga kallon su, ku dubi ruku'in su, ku dubi sujada su, ku ga yadda suke soshe soshe, ka ga yadda wani ke sallah yana waiwaye waiwaye, yana dibin shago ne ko mai ciniki ya taho, kuma sallah yake. Wallahi duk wanda ka ga bai sallah ƙwarai, wani ya zo ya yi sallah ya yi ma annabi sallama, assalamu alayka ya nabi Allah. Annabi ya ce masa irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Nabi ya ce ni ba zan karɓa ma sallama ba, ko ma kai sallah, saboda ni na gani ba kai sallah. Da yawa mutane kuna kurin sallah kuka yi ana ce muku kafirai. Sallah ba sallah ƙwarai ta ba. Irin sallar gace da Allah ya ce mafawailun
فويل للمصلين.
wani wuri ya ce wala ya tuna salata.
ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى.
Wuri ya ce kai habitat a'maluhum.
حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Hum khalidun. La ilaha illallah. Sallan ku na ƙwarai ne kuke luwaɗi, sallan ku na ƙwarai ne kuke cin riba, sallan ku na ƙwarai ne kuke sace kuɗin local government, sallan ku ta ƙwarai ce kuke sace kuɗin jiha, sallan ku na ƙwarai ne kuke cin riba. Ku zo ku ce mana kuna sallah. Suratul Ankabut ke ƙarya ko kuke ƙarya ayyuhaz zalim? Inna salata
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
wala zikrullahi wallahu la ilaha illallah. Duk bayan yara ƙanana ya lalace, yan luwaɗi duk sun ɓata shi. To ina sallah? Dole sai wanda sallar shi ta inganta ya yadda da alkiyama. Kai ko sallar ka ba ta yi ba. Kaga ƙaramin yaro ya gina tsadaddun gidaje, shi ba aiki yake yi ba, shi ba ɗan kasuwa ba, shi ba abai mai gado ba, ashe ta kashi ne yaka ba in iska suna ba. Kuma abin bakin ciki fa, masu luwaɗin nan mafi yawa masu kuɗi ne. Ranar Juma'a ka ga mutum da katuwar riga sahun gaba, talakawa ma suna jayewa kar su taɓe shi saboda ni, saboda babban mutum ne, ashe tsohon shege na ɗan. Wallahi ba mutumin ƙwarai ba. Kuma wannan da kuke zage 'yan Boko Haram, kuna iya ku zage su, ba a hana ku, amma bala'i ne wanda manyan Najeriya suka yi sanadin Allah ya jarabe mu da shi. Kwanan baya wani ana zaɓe siyasa wata 5 6 da ta wuce, wani gwamna malamin tsibo ya ce mai za ka ci zaɓe Your Excellency, amma sai ka je Kaba, kana kallon Kaba a Makka, mahaifan manzon Allah, inda Ƙur'ani ya fara sauka, ka yi luwaɗi da wani sanda kake kallon Kaba za ka zama gwamna. Kuma ya tashi ya je Kaba, ya sauka Zamzam, ya hau ofiya ta Zamzam, ya kama ɗaki mai tsada, yana luwaɗi yana kallon Kaba, yana faɗin kalmomin da ake so ya faɗi, kuma ya zama gwamna. In ba don wani dalili ba da na gaya muku sunan ɗan iska. Ku bari in gaya muku wani abu. Wai kawai sai aka ce wai yan Boko Haram sun ce duk Najeriya wai Abubakar Giro suka yadda da shi ya shiga tsakani. Ni ce tsakani da wa? In shiga tsakani na da wa? Ni da ko hanyar da za a shiga bila ban sani ba, ina su ina ne. Ba sai ka yadda da mutum ba za ka zo ka yi sulhu. To gwamnatin Najeriya ba ta yadda da ni ba, ni ma ban yadda da ita ba, to ina sulhu abinda ba ka yadda da shi ba. Ni mutum ka yi da gwamnatin cin amana, ni mutum ka yi da gwamnatin tsafi. Kullum ƴaƴa na ɓacewa, ƴan siyasa, ƴan iska, maƙiya Allah masu tsafi suna sace ƴaƴa, suna tsafi don mulkinsu. Ana tona makabartu, ana tsafi don mulki, ana cin zarafin addinin Allah, babu ruwansu da wa'azi, babu ruwansu da daga addinin Allah. Ya za a yi Najeriya ta zauna lafiya, addinin Allah bai zauna lafiya ba? To kafin a yi Boko Haram, Najeriya cikin kwanciyar hankali take, babu 'yan Niger Delta, An yi wani mutum wai shi Anini, Anini, ko ba a yi shi ba? To kafin a yi Boko Haram babu armed robbers, babu ‘yan gungume? A'a, barayin hanya da barayin biro da barayin ɗaki duk babu. Ba a yi Maitatsine ba, ba a kashe jama'a ba. Wallahi dalili ɗaya ne, na faɗi wani wa'azin ƙasa na Abuja. Dalili ɗaya ne, wallahi billahi, sai ran da mun ka koma ma Allah da imani da mu da manyanmu. Allah ya yi magana cikin suratul Isra'i mai ban tsoro. Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
To me faru? Wata aya Allah ya ce wa kadhalika, menene aya take cewa? Ja'alna kaba'ira mujrim miha li yamkuru.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Na akabira mujrimiha liyamkuru fiha kama yamkuruna. Wallahi ina gaya muku tsakanina da Allah, talakawa in suna zunubi, zunubi ne kuma akwai azaba, amma Allah bai birkice ƙasa ya halaka ya hana kwanciyar hankali, a zauna cikin fatara da tashin hankali, sai lokacin da manya-manyan sun ka kauce ma umarnin Allah. In ji Allah ya ce in muna son mu halaka ƙasa, in muna son mu halaka alƙarya, amarna mutura fiha, manya-manya su za mu umurce su da tsaye da shari'a musulunci, mu umurce su da kawo tsari doka Allah, mu umurce su da da'a ga Allah da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. In ji Allah ya ce fa fasa ko fiha, su sai su yi tawaye, sai su kama fasikanci. Hotel hotel ga ta nan suna ta ɗaɗɗauka, suna luwaɗi da ɗiyan mutane. Wani ma Ingila ake zuwa da shi, wani a biya mai kujera a taimaka ana luwaɗi, wani a biya mata kujera wata ta taimaka a yi zina da ita Kaba. La ilaha illallah. Duk wa'azozan nan da muke zagayawa cikin ƙasar nan muna yi, budget ɗin Najeriya na ƙasa babu budget ɗin masu wa'azi, ko akwai? Akwai budget ɗin da'awa? Akwai budget ɗin a local government? Akwai budget ɗin a state? Akwai shi a federal? Babu. Babu budget ɗin 'yan ƙwallo, babu budget ɗin mata da maza na kiɗe-kiɗe da wasannin al'adu da iya shege da iskanci. Yaya za a zo a ƙasa a ɗibi arzikin ƙasa a wai wata ministry wai ko social shege? In 'yan kalta sun tashi shegantaka a ɗebo kuɗi a basu, 'yan ƙwallo sun tashi shegantaka a ɗebo kuɗi a basu, in za a bukin sarauta a yi kiɗe-kiɗe a yi bushe-bushe a ɗebo kuɗi a basu, in za a yi bukin rantsar da siyasa a ɗebo kuɗi a basu. Amma ka bincika babu wani budget ko da ɗan ƙarami wanda an ka ware domin yaɗa addinin Allah. Masu wa'azin nan in siyasa ta zo su ake roƙo su zagaya kwararo-kwararo su wa mutane wa'azi, su je su yanka kati, su je su kaɗa ƙuri'a, ku shiga boko, ku shiga aikin soja, ku shiga aikin ɗan sanda, duk a ɓangaren wa'azi ake karantar da mutane. Amma ka bincika ka ji, har da motocin da kake gani ga masu wa'azi ba budget bane na gwamna. Tohin asirin Allah ne, wani lokaci a yi launching, wani lokaci ka ci da bashi, wani lokaci Allah ya hore maka ɗayan sana'a ka riki abinka. Sai dai mai yiwuwa Allah ya hana ne su bayar saboda dukiyarsu ba ta da tsafta. Ni tunani na ke. To mu muna roƙo 'Yan Boko Haram, don girman Allah, don zatin Allah, don sittin na Ƙur'ani, don Allah, don girman Allah, ko daina kai hare-haren nan, musulmi na nan na mutuwa. Don Allah, don girman Allah, ko daina kai hare-hare inda kuke kai hare-hare, don akwai inda ba su ke kai hare-hare ba. Wani hari kiristoci ne, wani hari siyasa ce kawai. To amma suna laɓewa da kalmar Boko Haram. Yanzu kiristoci da yawa suna nan suna ta tadan muna da bama-bamai, yan Boko Haram ba su sani ba, anna ne ke yin haka, amma ana jingina shi ga Boko Haram, ana la'antar musulunci. Yanzu Kano nan ne a cibiyar mu ta kasuwanci ta arewa, yanzu Kano kasuwanci na son a wargaza shi. Shekaran jiya mun je Lagos, ga su cikin kwanciyar hankali. Mun je Ibadan, ga su cikin kwanciyar hankali, amma ga Gombe cikin haɗari, Bauchi cikin haɗari, Kano cikin haɗari, Maiduguri cikin haɗari, kuma Yobe cikin haɗari, kuma kwatashi wanga abu sai jingina ga Boko Haram. An yi ta kama fasto-fasto da bama-bamai, an yi ta kama inyamurai anna da bama-bamai. Mun ji ga rediyo, mun gani ga jarida, amma kullum aka tashi magana ba a cewa su suka yi, sai dai a ce Boko Haram. Kwana biyu da suka wuce an yi yaƙi Sokoto, an ruguza wani gida an ƙone. Sojojin Ingila da haɗin kan Nigeria suna ƙoƙarin kuɓutar da wasu turawa guda biyu a cikin garin Sokoto ranar Laraba ɗin nan. Amma me ya faru? Ranar Alhamis ko? Shekaran jiya Alhamis. Ana gamawa sai shugaban Najeriya ke yan Boko Haram na. Sai ga yan Boko Haram sun hito sun ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ba su san da an yi ba. Sai ga Ingila ta hito ta ce ba yan Boko Haram ba ne a rediyo, ta ce wai yan Alka'ida ne. Saboda haka mu muna roƙon waɗannan mutane su duba su ga cin mutuncin da ake yi ma musulunci a Najeriya. Nasu janibi, duk wanda an Najeriya ya yadda da an ci amanar su a Maiduguri. To amma me za a yi? Haƙuri kawai za a yi. In ba a yi haƙuri ba, za a sai kashe ɗan sanda, sai a kashe Aminu, sai a kashe a Musa, sai a kashe Ibrahim. Kila waliyin Allah ne, kila salihi ne, kila yaro ne ƙarami, kila bai ji ba bai gani ba. Bama baman da an ka tasowa Gombe, unguwar da muke mitin na wa'azi aka tada su. An ba ni mukamin ciyaman na restructuring committee na Najeriya don gyaran haɗewa Izala. Muna mitin unguwarmu, gidanmu ya fara one below seven die. Bayan na koma gida an sha wahala, sai gashi ana bugo mini waya, ka sani fa mu ba mu ba ne. Nake ku zuwa? Sai ce ko dai baka gane ko za mu dai ba dai mu ba ne. A'a. To dole ne mu roki waɗannan bayin Allah, kowa girman Allah ku sassauta wannan bala'i. Mu dori inda mun ka san fitina take, inda ƙasa kudu, a nan arewa ƙasar Shehu Usman, ba mu san irin wannan ba. Duk da mun san laifi ne manyan mu suka yi ma Allah, shi yasa Allah ya fushi ya buɗe kafar da za a rama. Amma duk da haka dole mu kai kukanmu, dole mu yi bayani, dole mu nuna ma mutane shari'a. Dibo abin da ya faru kwanan baya, ga jinin musulmi bai bushe ba a kwalta a cikin Jos, kawai sai ga shugaban ƙasa ya kiri gwamna ne ya bashi award ta zaman lafiya. Ga jinin musulmi a Jos. To abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wanda inda zaka gane mutum ya yi imani da Allah, a same shi wurin imani da Allah ya cika sharadi, a same shi wurin sallah ya cika sharadi, A same shi yana bayar da zakka. Daya ku bincika mana wurin bayar da zakka, gwamna nawa ke ba da zakka? Duk gwamnonin Najeriya, gwamna nawa ke ba da zakka? Yana yiwa a samu masu bayarwa, wallahu a'lam, amma in sun kai su 10, na san tara ba su bada. Manya-manyan billionaires na Najeriya, mutum nawa ke fidda haƙƙin Allah? Kuma gashi Allah ya ce abinda ababban alama mutum ya yarda da kiyama gaskiya ne, a iske shi yana fidda zakar dukiyar shi. Ina Fulani makiyayan daji masu yawan dabbobi, mutum nawa cikin su ke ɗebe zakka? Ina 'yan kasuwa masu sto-sto manya-manya, masu kuɗaɗe Ingila? Ina tsahin sojojinmu? Ina tsahin shugabannin ƙasa waɗanda suke da dukiya a Switzerland, bankin Switzerland, masu kuɗi America? Kullum muna jin biliyan 100 ya ɓace, biliyan 300 ya ɓace, duk kun handame. To ina zakar da kuke fitarwa? Wallahi inda suna ba da zakka, da talakawa fakere ba su yawa yadda suka yi yawa yanzu ba, da talauci bai yi yawa ba. Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Saboda haka duk wanda bai ba da zakka kuma ya halatta haka, kafiri, kuma bai yadda da alkiyama ba. Shi yasa Allah ya ce wa ata zakata. Na biyar, wa lam yakhsha illa Allah. Dole in ka yadda da lahira, kakka ji tsoron kowa sai Allah. In ka ga kana jin tsoron wani ba Allah ba ga abin da kake da iko a kansa, ba ka yadda da alkiyama ba. Dogarawa, ku gaya ma sarkin haɗe da gaskiya. In ba kuna jin tsoron gaya mai gaskiya, ba ku yadda da lahira ba. Sarkin hanya, ka gaya ma sarki gaskiya. In yayi ba daidai ba, baka gaya mai gaskiya ba, baka yadda da kiyama ba. Kajiya. Duk wanda kake da daman ka gaya mai gaskiya, don yana da iko baka gaya mai gaskiya ba, Allah ya sa ka cikin waɗanda ba su yadda da alkiyama ba. Amma in ka cika sharuɗan nan biyar, fa asa ula'ika an yakunu min al-muhtadin. Aya ta biyu.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
In ga wandonka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yan agaji, in muka kare wa'azi, za mu bi mutane ɗaya bayan ɗaya layi, ku duba muna wandunan su. Duk wanda wando ne kai kasa bai yi imani da lahira ba, kar yayi. Ga sunan sahun gaba, ku duba mana sunan. Ku ce Allahu akbar. Abinda aya ta ce, laqad kana lakum fi rasulillahi, Allah ya wajabta muku koyi cikin rayuwar manzon Allah, liman kana, ga wanda ya kasance, yarjullaha, yana fatar haɗuwar shi da Allah, wal yawmil akhir, kuma ya yadda da lahira, ya yi imani da lahira. Uswatun hasanatun, kyakkyawan koyi. Shi ko Annabi Muhammad ya ce idaratul mu'min nisfu saq, gyauta mumuni rabin ƙwauro. Yace babu laifi in ya kai ga idon sau, fama asfala fafin nar. To gemi gemi idan ga haske, ina gemi akwai.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce iful lihiya, iful lihiya wa khaliful majus. Ku cika geme, ku saba ma majusawa. Ka aske geme, ka zan kamar Atika. Alama Atika nono, alama Atiku geme. Duk wanda bai tsaye da sunnonin manzon Allah, bai koyi da manzon Allah, Allah ya ce bai yadda da kiyama ba. Aya ta 3.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
To kawo ta gaba.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Ya ka jiya tun inda kace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, daga nan ka hita layi. Ana ma magana akan ayyukan da mutum zai yi waɗanda su suke ba da shaidar tabban ya yadda da alkiyama gaskiya ne. Mun ka kawo bin sunnan manzon Allah babban alama ce ta yadda ta shaidar asaru na ya yadda da kiyama. Sai da sallah, imani da Allah, sai da sallah, baya da zakka, baya jin tsoron kowa sai Allah, alama ce ya yadda da alkiyama. To ina na uku ko na huɗu? Allah rama yayi kwana. Jama'a, ku bari mu takaita a nan. Sai yaushe? Babu wa'azi gobe? Ba ku da kuɗin zuwa can? Ko da kafa mu haɗu da ku wannan gari insha Allah. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Da Allah jama'a su saurara, akwai 'yan sanarwoyi da suke da muhimmanci, musamman ma mai kaset da ya yi DVD ya ce wannan wa'azin da ya yi yanzu gashi nan za a iya saya wurinsa. Sannan akwai muhadara ta mata da aka haɗa tun da mazaje ne a nan musamman a cikin gari, insha Allah za a gabatar musu da muhadara gobe 9:30 a masallacin Izala na Matsaro. Wa'azin ƙasa a garin Gusau Asabar mai zuwa, kuɗin mota daga nan haɗe da ₦2,000. Wa'azin malam insha Allah gobe zai ci gaba a garin Kura da 'yan agaji kuma 'yan agaji.
هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Al-Fatiha.